Zata faɗa da hujja akan manufa ɗaya.
Hello?
Hello, salamu alaikum. Ranki ya daɗe.
Yawwa Saminu. Alhamdulillah. Aiko wallahi na ji daɗin wannan kiran naka a daidai wannan lokacin. Ka ganni a layin nan na baya, layin Hausawa. Na kai mota ta gareji ne. Gani zan je gida.
To shikenan, Allah ya sa ma ban yi nisa ba.
Yauwa to ba damuwa. Ka ƙaraso ɗin ciki, ina jiran ka.
A to ga nan bari na zo.
Ni daga Nijar nake.
Ina jin ki.
Ya zo har ƙasarmu ya nuna yana sona kuma yana ƙaunata zai aure ni. Ya ansa kuɗi a hannun iyayena. Sa'annan kuma ya kawo wani a matsayin mai sai da kayan ɗaki. Aka ba shi kuɗin kayan ɗaki. Daga baya shi ya gudu, shi ma wanda ya ansa kuɗin kayan auren ya gudu.
Kin gane? Ni dai abin da nake so da ke, ki yi haƙuri. Duk abin da ya faru a bashi a mazaunin abin da ya wuce. Kawai mu tara gaba.
A ka bar ta faɗa abin da yake cikin zuciyarta, domin ta faɗi duk abubuwan da suka faru, to shine ba mamaki za ta ɗan samu sauƙi a matsayin ta zo gaban hukuma. Ci gaba da magana.
Haƙuri kam ai tuni na yi, tunda ba zan iya canza ƙaddarar da Allah ya ƙaddarta min ba. Amma dai ai dole yanzu zan nemo mana wanda ya damfari iyayena ya ansa kuɗi a hannunsu ko a matsayin mai sai da kayan ɗaki.
Ni fa ban san wata maganar kayan ɗaki ba. Abin da sani kawai mun yi soyayya da ke kuma Allah bai nufa za mu yi aure da ke ba. Amma maganar wai na haɗa kai da wani an na cire daga cikin wannan magana ba na ciki. Yanzu dai wannan magana a bata. Bashir, zan yi iya bakin ƙoƙarina wajen gano wancan wanda ya damfare ku kuɗin nan. Idan ma Allah ya sa ba a same shi ba, kai Bashir za ka biya kaso 1/2 na wannan kuɗin da aka yi asara. In ya so ni kuma in Allah da zan biya wani kasan a ciki. Ki ƙara haƙuri.
Wallahi ba zai ma yiwu a ce bai san wai wanda ya zo ya damfara mahaifiyata har naira 1,500,000 ba. Babu yanda za a yi a ce bai san shi ba, saboda lokacin da suka zo a lokaci ɗaya suka ansa komai da suka ansa, kuma a lokaci ɗaya suka bar garin.
To alhamdulillah, tunda Allah ya Ubangiji ya sama abin ya faru a nan gida Najeriya ne ba a Nijar ba. Sai ku yi wa Allah godiya. Kuma da yiwuwar yadda magana ta taho za a iya samu a fahimci juna a sasanta. Wannan shi ne.
Shikenan, na janye ƙara.
To babu damuwa. Mun gode. Ranka dai mun gode sosai.
Za ku rubuta takarda za ta sa hannu cewa ta janye ƙarar da take nashi. Saboda wannan shi ne ƙa'idar aikin don mu tabbatar kar gobe ta dawo ta ce ta shigar da ƙara ba a bi mata haƙƙinta ba, ya zama kuma ta tafi ta ban mu da aiki. So za ta rubuta takarda za ta sa hannu cewa ta janye ƙarar.
Gaskiya
ma sai sa hannu akan cewa an janye ƙarar da aka yi masa. Shi ne in kun fita waje akan kanta za ku.
To babu damuwa, mun gode wannan.
Allah ya kiyaye.
Amin amin.
Hello ƙawata, na makara ko? Eh, na je gurin 'yar borin nan ne. Eh, ta bani turare ta ce in turare jikina. Wallahi ina tabbatar miki wannan karan insha Allah sai asirin nan ya karye. Gani nan zuwa yanzu nan zan shiga gida in shirya da sauri in fito, idan na zo za ki ji labari. Ok, to shikenan sai na zo.
Yauwa Saminu, har ka ƙaraso?
Wallahi ranke daɗe. Ai ban ma sani ba, na tuntuni ma na ƙaraso.
Ka dai gani. Wallahi motar ne na kai ta gareji. Ta ƙi ta ƙi ta tashi. Yanzu haka ma ina so zan je gida ne in fito zan koma gurin aiki.
Ayya. Daman wani babban al'amari ne, wani babban labari na zo miki da shi.
To fa, wannan wani labari ne?
To, irin da labarin da kike son ji ne.
Ok. Sai ka faɗa mu ji, menene labarin?
To, Labari ne dai akan Alhaji Bulama.
Alhaji Bulama? Kaga, in dai wannan maganar ce, mu shiga mota mu yi ta.
Shikenan, ba matsala.
Je.
Yanzu dai da farko dole a yi ƙoƙarin nema mata muhalli, sannan kuma a ɗan nema abinci wanda za ta ci ko da babu yawa.
Kana kura da lamarin yarinyar nan. Alhalin ni abin da zan fi da shi. Resha ta zo Najeriya ne bisa jagorancin Kamal Ali saboda yana da burin ganin na kasuna ya kau da kaina daga kan Fina.
Tabbas idan harsashe gaske ne, to da na ce tabbas Kamal Ali bai kyauta ba, amma tun da an ce harsashe, kada mu yanke hukunci da haka.
Wai kai me yasa kake son goyon bayan Kamal Ali ya mallaki abin da ba nashi ba?
Kai ne kake tara uku da uku a mazaunin tara, amma kai da Kamal Ali ni ɗaya ne a wurina.
A da kamar na yarda da haka kafin shigowar wata buƙata.
Bukata kuma? Wace buƙata kenan?
Bukata dai da ka sani, saboda kana so ka yi min bazata domin ka yi amfani da ita a lokacin da kai ke buƙata.
Ya haƙuri, da gaske ban gane inda ka dosa ba.
Kar ka damu. Fina ce ina cikin jarabin ƙaunar da ba zan iya sakarwa kaina linzamin da zan rasa ta ba.
Allah na tuba, to ni yanzu me zan yi da Fina? Irin wannan tarin bukatun da nake da su da damammaki su na sa a gaba.
Ni ma ba cewa ne kana son ta ba, amma dai na san cewar kana son samun damar Kamal Ali a project ɗinka.
Ta nan ka bullo kenan. To ni da kai da shi duk ɗaya ne a wurina. Yanzu dai mu aje wannan maganar, mu koma maganar Recha.
Yanda ka ce kawai haka za a yi.
Shikenan.
Mai za mu faɗi, godiya ce jama'a suke sun zama gada. Yanzu Annur su ne gaba, kowa ya guda za ya tantance nasu.
Uwa da abokan arziki, barkanmu da wannan lokaci. Sako daga cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, sunana Ibrahim Suleiman. Wannan cibiya ta mu kai tsaye ta karkata akalar bincikenta akan matsalolin al'aura ga maza da mata, kama daga maza masu fama da matsala na istimna'i, masturbation. A yanzu wannan cibiya ita ce lamba ɗaya a kaf arewacin Najeriya wajen magance matsala ta istimna'i da maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance matsalar kankancewar gaba ko saurin inzali ko matsala na toshewar prostate ko matsala na ƙarancin mani.
Annur Islamic Medicine muna da ingantattun magunguna da kuma kayan aiki domin kula da lafiyar ku.
Don't forget that this medicine is purposely produced to treat masturbation problems for men and women particularly. Muna albishir ga jama'ar ƙasar Kamaru da kuma ƙasar Benin, cibiyar Annur na nan tafe in Allah ya yarda. Muna da sabon ofis da muka buɗe a birnin Accra na ƙasar Ghana, a nan anguwar Fadama gaba da gidan Chief Imam, da kuma birnin Lagos a nan anguwar Agege Marcus da kuma Road number 61. Sai birnin Yola inda muka buɗe ofis a nan Zaranda Street daidai gidan kifi. Sauran ofisoshinmu kuma a faɗin Najeriya da Nijar jama'a sun san su. Jama'ar garin Arlit muna da ofis a nan daidai Kasis Merami. Jama'ar birnin Niamey, Maradi, Doso, Agadas da kuma Difa duka muna da ofisoshi a waɗannan gurare. Kai tsaye ka ɗauki waɗannan lambobi. Kada jama'a su manta, muna magance matsala na rashin aihuwa ga maza da mata da kuma matsala na hawan jini ko matsalar jinnu in Allah ya yarda. Domin sanin sauran cututtukan da muke magancewa, kai tsaye kuna iya ɗaukan waɗannan lambobi domin tuntuɓar mu.
Jama'a ku sani, ana samun ingantattun magungunanmu ne a halattattun ofisoshinmu.
Annur Islamic Medicine babbar
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, mai cibiyar Shaban, wanda muka kware wajen ba da maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ya yi ko shekara nawa a jikinka, muna ba da maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2. Sannan kuma ba mu saya a nan ba, muna ba da magani akan matsalar ciwon koda, hepatitis A, B, C, ciwon kansa ko kuma irin farfadiya, mafarkai, duk muna ba da maganinsa. Ina iyayena mata Da maza masu fama da matsalar sanyi, infection, musamman ɓangaren maza, kamar irin kankancewar mazakuta, rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyyi. Duk waɗannan yana haifar da matsaloli kamar rashin haihuwa, ciwon baya, yawan mantuwa, yawan kasala. Waɗannan abubuwa cutar istimna'i yake haifar da su. Kuma muna ba da magani akan matsalar iskokai, wato kamar irin farfaɗiya ko kuma mafarkai, ko kuma matan da iska ya hana su haihuwa, ko kuma mace ta kasa samun miji ta fannin iska, duk muna ba da maganinsa, kuma in Allah ya yarda ana dacewa. Cibiyarmu ta Sha'aban cibiya ce ɗaya tilo wanda ita ce Sha'aban Islamic Medicine, kuma muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Cibiyar Sha'aban babban ofishinta yana nan a nan jihar Maiduguri a Mafoni, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Shoprite SKY Plaza, daidai Dangi Flyover. Duk mai bukatan ya yi magana da cibiyar Sha'aban kai tsaye zai iya tuntuɓar mu a nambobinmu kamar haka, ko kuma nambobinmu na WhatsApp. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode.
Lokaci, lokaci. To, za mu fara siyo kayan kiɗa. Saboda mu daina hayowa, kaga kayan DJ yana da amfani. Kuma za ka buɗe studio. Saboda mu daina zuwa, muna zuwa wani studio ɗin saboda mu samu kuɗin shiga. Kaga ko da ba komai za a samu kuɗi.
Gaskiya ne wannan. Amma wannan ma shawara ce, kana ganin zai ci kamar nawa?
Ya masa.
To, studio kala kala ce. Amma ina ganin daga kama studio har zuba kaya ba zai wuce miliyan 2 ba zuwa 3.
Hello abokina.
Ashe dai maganan da mutane suke faɗa min gaskiya ne.
Wace magana kuma?
Dama mutane suka ce idan mutum ya samu kuɗi ko ya samu ɗaukaka yana canza abokansa. Kai har ma da tsarin yadda yake gudanar da rayuwarsa.
Haba Lukman, ba irin wannan kalamai ya kamata na ji daga bakinka ba. Ya kamata a ce ko ne zai faɗi wa halina mara kyau ka ce ba haka ba ne. Kai ya kamata ka kare ni.
Hali da tunani ababe ne masu saurin canzuwa ga ɗan adam. Muddin ma idan damar hakan ta samu. Saboda haka ni ina ganin ba abin mamaki ba ne idan ka sauya daga yanda kake zuwa hakan. Ina ka ajiye wayanka?
Ayya, ban ji daɗin yadda ka ɗauke ni ba. Ya kamata ka yi min uzuri ko kira nawa ka yi min ban ɗauka ba. Tunda ka san ka zo gidanmu za mu iya haɗuwa kuma ka san yanayin aikinmu. Ya kamata ka riƙa min uzuri, Lukman.
Inda ma ka biyo kiran shine zan ma uzuri. Shikenan, idan ka samu lokacin talakawa irina, ma yi magana anjima.
Hello? Hello Lukman?
Mutumina kenan, ɗaukaka kenan. Ka ta ganin abubuwa daban-daban kenan. Duniyar ɗaukaka daman tana sawa zumunci ma za a iya saka yanke da shi da jama'arka da 'yan uwanka. Don haka dole sai kai taka tsantsan, ko ba haka ba?
Haka ne gaskiya. Allah ya kyauta.
Da yake shi so ba shawara yake yi ko neman izini, illa iyaka ya sama wa kansa guri a duk lokacin da ya so. Magana na cire ka daga cikin zuciyata wannan ba aiki na ba ne ba.
To, ke kuma da wa?
Ina magana ne da tauraron da haskensa ke ƙara ƙaimi a muhallin da samari da yawa suke nema.
Gaskiya ne, ta wani ɓangaren ban ga laifinki ba. Saboda tarihin masoya da na sha samu masu kamanceceniya da naki fiye da naki ma.
Yawwa, Allah na gode maka, kin san sai yanzu na fara jiyo ƙamshin nasara a rayuwata? Dan Allah ba ni labarin matakan da kika ji wa'incan masoyan sun hau.
Ba abu ba ne mai daɗi wanda kunnuwa za su ji daɗin saurara saboda kan tsandauran da suka taka.
Ban fahimce ki ba, kamar yaya?
Da yawansu dai suna so ne kuma ba a son su. Duk wani shamaki da ya gifta a tsakaninsu, ba sa yi wa kansu abin da ya cancanta a tsakaninsu na masoya.
Ba wannan amsar nake buƙata ba.
Duk wacce za a baki kamanceceniya ce. Shawaran da zan baki, ki yadda za ki iya samun nasara ko akasin haka. Ki sadaukar da samun nishaɗi har bayan cimma burinki.
In samu cikar burina sannan in kasa samun nishaɗi, tamkar kin yi tufka ne da warwara.
Cikar buri na auren bahagon masoyi bai kai cikar burin da ya dace ba. Dakushewar haka rayuwa ce babu nishaɗi. Fatan nasara a tare da ke.
Ba sai dai in kwana a nan ba. Ina ji ina gani a ce za a raba ni da masoyiyata. Wallahi in kwana zan yi, zan jira ta sai ta fito. Ha ba Alhaji. Farin ciki na.
Kai, me kake a ƙofar gidan nan? Ba an ce ka ƙara zama a ƙofar gidan nan ba?
Kamar ya kan na ƙara zama a nan gurin? Uban waye ce kan na ƙara zama a ƙofar gida?
An gaya ma kai ware.
Kamar ya na ware?
Eh.
Kai, ya kake bani umarni ne kamar
Ba ka ware ba? Ba ka ware ba.
Kai ni kake ciwo, ni kake ba umarni a nan? Sa'an ka ne ni? Za ka ware ko ba
Ya haƙuri.
Kai ka isa ka ce za ka bani umarni, kai din banza, kai din wofi.
Allah baka haƙuri. Na ta 19 sha 10 ne ai. Kuri na ta 19 sha 10.
Uwa shege. Ko mutane dan kun ga mutane sai ku zo ku, wallahi da gatari ma zan fara yawo. Iska kawai. Sarki farin ciki na, Allah dawo da ke lafiya. Ina nan ina jiran ki.
Fina, injin dai lafiya. Ina motar take?
To, da sauƙi. Wai an ce mabaraci ya rasa ruwan ƙora kishi.
To, me kuma ya faru?
Wallahi motar ce ta samu matsala, tun jiya take bani wahala. Na baro ta gida. To ina tada wani point ɗin da nake so Usman Bala ya sa a shirinsa da zai yi na maraya ɗan gatan azzalumai.
Allah ya kyauta. To amma akan wa za a yi point ɗin?
Kar ka damu, ai an jima ƙyas zaka ji zance ya ɗau bindiga.
To amma haba dai, ga baki ga hanci, ai dai ba za a mana gorin shakan numfashi ba ko?
To idan kuma baki da hancin suka shaƙo hayaƙin barkono kuma fa? An yi wa idon da zai zubar da hawaye adalci kenan?
Good manner. Kamar dai zuciyar da ta kamu da so aka hana ta gurbi. Shin an mata adalci?
Ba zan daina baka shawaran ka ba wa zuciyarka haƙuri ba. Domin
Dakata. Ba sai kin ƙarasa ba. Ba sai kin ƙarasa ba, Fina. Ina so ki gane wani abu. Ba kowane haƙuri ba ne yake da tasiri ga zuciyar da ta makance akan soyayya. Saboda haka ina so ki daina bani wannan uzurin naki. Ba shi da amfani. Ba shi da amfani a guri na, Fina.
Okay, yayi. A'a, wai me kake ƙoƙarin yi ne, Aminu?
Fina, ina so ki kalli ƙwayar ido na, Fina. Ki gane irin san da nake miki a cikin ƙwayar ido na, Fina.
So kake in tabbatar da san da kake min, ko kuma so kake ka raunana zuciyata, karɓar abin da ba alkhairi ba?
Ni ba zan zame miki alkhairi ba kenan, Fina? Me wannan magana take nufi?
Na ga alamun kana son ka kawo ƙarshen mutuncinka da nake gani. Ka kauce ka bani hanya.
Ba zan iya ba.
Ka kauce fa.
Ba zan iya ba, Fina.
Masu amfani da kayayyakin wutar lantarki na zamani, ga wata garabasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki.
Lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk dai a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles, da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye, sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 080315819.
Yau Khadija, ki zaɓi duk saɗin kujerun da ke ga sun miki a nan. Ni kuma zan siya miki, kamar yadda na miki alƙawari domin aurenki.
Gaskiya wannan yaya ya min kyau sosai. Ina son shi.
To shikenan, tunda mun gama da kujeru, dama kuma mun gama da gado. Sai su nuna mana katifinsu, sai mu je nan ma sai ki zaɓa ko?
A'a, ni gaskiya ba za a siya min katifa a nan ba.
To a ke so a siya miki?
A shagon Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa.
Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa? To a ina suke? A Jasu?
Salisu.
A Khadija.
Na kowa.
Ku ce gida muka zo, dama ku ne a nan?
Wallahi mu ne a nan, ya aiki?
Alhamdulillah. Ƙanwata ce kaje za mata aure, sai ta ce bata yadda a siya mata katifa a ko ina ba, sai a wannan kamfanin naku na Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa, shi yasa muka zo.
Gaskiya kamfanin naku yana sarrafa katifu masu kyau da kuma inganci.
Wallahi mun ji daɗin wannan bayanin naki. Gaskiya muna da katifu kala-kala.
Muna da nau'in katifu kamar su Vitafoam, Gold Foam, Uniform, Uniform Super, Royal Foam, Rumbo Foam, Awala Foam da sauran nau'in katifu muna da su a wannan kamfani namu.
Haka zalika muna murna da zuwan kwastomominmu da suke zuwa wannan kamfani namu.
Kamfaninmu Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa.
Muna nan a number 11
Ibrahim Taiwo Road, Kano.
Gidan Hajiya Amina Yar Meto Plaza.
Shop number 11.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba. Ba zata inda akan so ne ba a kwatanta ba. Shi kuma mawaƙi da ya rera mata shi take kallo. Ga kalamai masu ratsa zukata har ta yau zullo. Baitocin shuka itaciyar so reshe ya bullo. Shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba. Jarida gidan labari kowa ya kunkunno. Nagarta idan har ta bayyana dole a gano. Katsewar masu sada zumunta sai a ɗan jono. Mai taimako tana nan da hali na tabbata canja ba.